Ta dawo a yammacin nan yau, ta zo dai Kano nan misalin 5:54. To yanzu a halin yanzu da nake gaya maka, cikin Kumbotso muna da wuta. Sannan kuma duka tashoshinmu da suke waje yanzu ana raba musu, kowa ana cewa ya ready ya zama ya ɗauka. Yanzu a haka ma inda nake cikin nan ofis ina gaya maka cewa akwai wuta inda muke. Yanzu an ce Katsina, Dutse, su Kumbotso, Dakata da Ɗan Agundi duk za su samu wuta. Amma ya danganta da su kuma abin da aka ce su rarrabawa su kuma 'yan distribution.
Wani sako kake da shi ga al'umma dangane da wannan batu?
Eh, wannan batu al'umma sai dai su haƙuri. Nan kuma muna kira da 'yan siyasan mu da su cire saɓani a junansu. In suka cire saɓani a junansu, sai su fuskanci abu ɗaya, su yi plan irrespective, ba a ce wane shi zai yi wannan ba wannan, a'a, a haɗu gaba ɗaya, a gudu tare a tsira tare. In an fito ba nan siyasa a yi siyasa, amma a samu wani plan wanda dai kawai an yi plan ne wannan kowane ne shi wannan plan ɗin zai shi ne hakikanin yadda za a yi insha Allah mu samu ci gaba.
Suna da matsayi, ranka ya daɗe.
Suna na Injiniya Bashir Muhammad Gote, General Manager, Kano Region. Wuta ta dawo a yammacin nan yau, ta zo dai Kano nan misalin 5:54.
Na'am.
Alhamdulillah, to amma ka san wutar da ta lalace duka layuka biyu ne daga can Ugwaji din. To an gyara ɗaya, alhamdulillah, gobe za su ci gaba da gyaran ɗaya. To ɗayan da aka gyara shine ake testing kuma ya tsaya a wannan yamman. To yanzu a halin yanzu da nake gaya maka, cikin Kumbotso muna da wuta. Sannan kuma duka tashoshinmu da suke waje ina ga yanzu ana raba musu, kowa ana cewa ya ready ya zama ya ɗauka.
Misali da
ike amma ba a ba da izinin a ɗauke ta da yawa ba, an yi limiting nata a gani to.
Misali, hakan na nufin cewa akwai wasu sassan jihar Kano za su iya fara samun wuta a yau kenan?
Eh, a'a, ka san shi irin wannan lamari ya danganta da lodin da aka ce ka ɗauka. Misali, nan jihar Kano lokacin da kafin abin ya faru, tun da muke da fama da wannan na Shiroro ɗin, ƙarancin Shiroron ba a gyara ba, Shiroro zuwa Kaduna. Shi wannan dama sai security sun ba da izini sun escorting wanda za su je su gyara. Shi wannan yana nan yadda yake.
Na'am.
To a dama alternative supply ne muke samu daga can New Haven, daga Ugwaji zuwa a shi ne Makurdi, daga Makurdi zuwa Jos, daga Jos zuwa Kaduna, daga Kaduna zuwa Kano. Ka gane?
Na'am.
Wani dogon shatale-tale ake yi.
Na'am.
To shi ne ake samu. To tun da aka fara samun wannan yau wata ɗaya da suka wuce, ba ma ɗaukar wuta ta wuce 80 zuwa 120, in ta yawa 140 ko 60. Maimakon 300 da muke samu zuwa 350. Ka gane?
Na'am.
Lokacin da waɗancan layuka biyu suke aiki na Shiroro zuwa Kaduna.
Na'am.
To kaga tun da muka samu wannan kelek ɗin, muka samu wannan matsalan, wutar sai ta ragu. Kai kanka zaka in ka duba wuta ta ragu ɗan watannin nan.
Na'am.
To a yanzu su layuka biyun da suke kawowa su to shi guda biyun ne su ma suka samu matsala.
Na'am.
To yanzu an gyara ɗaya yau, yau an samu alhamdulillahi an gyara shi. Yanzu a haka ma inda nake cikin nan ofis ina gaya maka cewa akwai wuta inda muke. Yanzu an ce Katsina, an ce Dutse, an ce su Kumbotso, Dakata da Ɗan Agundi duk za su samu wuta.
Na'am. Na'am.
Amma ya danganta da su kuma abin da aka ce su rarrabawa su kuma 'yan distribution.
Na'am.
Ka san mu ba ma dealing da customer.
Haka.
Yanzu za a iya cewa to kai ɗan distribution an baka kilo, an baka mega 1 ko an baka mega 2 ko 3. Shi kuma zai san wa da wa zai bawa.
Haka.
To amma ba ni nake raba wutan ba, muna da wani ɓangare namu muna ce da su system operators. To su system operators su NCC daga can Osogbo za su gaya musu ce to ku ba da wuta kaza. A hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Yanzu ne za su iya cewa mu ba da 20. Sannan later su zo su ce to ku ba da 40. In suka ga ana stability ana abin nan, saboda sai an rago ta daga wani wuri. Sai a ce to ku bayar, saboda yanzu wutar da muke amfani da ita an kai ta wani wuri. Tashi guda ba za ka ce da su ku saki wannan wuta ba, za a mai da ita Kano misali. Sai an bi tsari a hankali a hankali, sai a ce to can ɗin da aka bayar a ce to ku ɗan rage kaza. To nan suka rage, Sai a ce to ku kuma mutanen Kano da Kaduna ku ɗau kaza. A haka haka sai a yi covering ɗin wutar. To daga nan ne za ta samu ta wadatu. Amma ban zata a yau za a ga wata wadatar wuta ba. Sai wannan layi na ɗayan ya hau sama an gama gyaran shi, muna tsammani by the grace of God gobe za a jibi za su gama shi shi ma. In Allah taimake mu, sannan ne za ka ga wuta tana improving. Amma kuma ba ta improving kamar yadda na gaya ma, kamar yadda muke da shi da a lokacin da wa'ancan layuka biyun da muke samun wuta daga gare su muke samu.
Misali a ƙarshe, wani saƙo kake da shi ga al'umma dangane da wannan batu?
Eh, wannan batu al'umma sai dai su haƙuri. Al'umma sun ga dai yadda abu ya faru. Hakikan magana ba za mu ce matsalar NEPA ba ne, kuma ba za mu ce matsalar mutane ba ne, kuma ba za mu ce matsalar gwamnati ba ne. Don mun ga dai gwamnati tana iya ƙoƙarinta akan yadda za ta shawo kan wannan masu ƙayar baya, mun gani. Amma su ce su daɗa haƙuri. Kuma kowa yake mulki su sa shi a addu'a, ba la'ana ba, ba la'ana yanzu a ciki.
Haka.
Kai kanka ka ga dai halin da muke ciki. Ya fi ƙarfin a ce mutum ɗaya ko wasu al'umma za su haɗu a ce an yi fice daga wannan. Nan kaga daga abin da ya faru ɗin nan zuwa yau, da yawa manyan mutane wanda na da da na yanzu suna kiran mu. Ko jiya ma sai da wasu manyan mutane suka kira mu, muka tafi Dutse muka yi musu bayani akan abin da ya faru kuma ya za a shawo matsala, saboda su ne masu faɗa a ji.
Haka.
Ka gane? Sai su je su ga gwamnati ko ACF ma, Arewa Consultative Forum, sun kira mu. Sun ce da Allah ga abu ya faru. Ya za a yi? Duk muna ba su shawarwari kuma ga yadda za a abin nan. Amma dai bottom line din shine yi addu'a. Yi addu'a. Sannan kuma muna kira da 'yan siyasan mu da su cire saɓani a junansu. In suka cire saɓani a junansu, sai su fuskanci abu ɗaya, su yi plan. Irrespective ba a ce wane shi zai yi wannan ba wannan, a'a, a haɗu gaba ɗaya, a gudu tare a tsira tare. In an fito ba nan siyasa a yi siyasa, amma a samu wani plan wanda dai kawai an yi plan ne wannan kowa yake kai, kowane ne shi wannan plan ɗin zai shi ne hakikanin yadda za a yi, insha Allah mu samu ci gaba. Abubuwan bari in ya gaya ma abubuwa da yawa ga wannan ɗan maganganun naka, in aka ce zan ma sai mu kusa kwana ko ina maka bayanai daki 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 yadda abin yake. To amma dai wannan dai shine dai ɗan saƙon da zan bayar. Jama'a su ci gaba da haƙuri kuma sa duk shugabanni a addu'a. Allah shine yake da mutane, kuma shi in kana addu'a zai iya canja zuwa katansu su zo wuri guda kuma kowa abin nan. Yanzu Allah zai iya canja mutum ko da arne ne ya koma musulmi.
Haka.
Ko da musulmi ne kaga kuma Allah ya canja shi ya koma arne.
Haka.
To amma tunda mu al'umma annabi ne, mun yarda da Allah shi yake yi, to sai mu dawo mu ci gaba da addu'a. Ko ma menene Allah zai iya kawo canji a ciki insha Allah.